Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 59. Kulawa sosai an take ba ni duk wannan ramar sai ta zama ta fara cikowa. Dan anti gwadon zogale take mata sosai. Anti Safiya kullum take aiko mata, wasu ran ta zo da kanta ta kawo mata. Wata ran kuma ta ba direba a kawo. Haka gidan Sahajar su suka dinga aiko mata kayan kwalama irin su na gargajiya. Ita ne wani abun ma sai sannan ta taba ganin shi tsawon rayuwarta. Ga anti tunda ta fahimci tana cin su alawar madara gullisuwa take yi mata oda. Dan ta take yi mata oda daga waje mai kyau domin wajen duk ya fi sauran daɗi a kayan kwalama. Haka Nurkon ta ce da hakan abin su Shukura duk dare sai ya shigo mata da yayin itatuwa na musamman. Banda na gidan haka su nama tsire da ya fahimci ta fi son shi fiye da kaji. Yanzu duk wani amaye amaye sun rabu, shi kanshi Hisham har mamaki yake yadda ta shigo idan suna bidiyo call. Iman kuwa kullum sai ta zo sai yamma take tafiya. Zaman gidan anti ba ƙaramin daɗi ya mata ba, kuma sun ƙara shakuwa ba kaɗan ba da mahaifiyarta. Mafi yawan lokaci har mamakin yadda take manta da momi take. Sai su yi kwana 3 ma yanzu ba su yi waya ba. Wata nutsuwar son mahaifiyarta ce yanzu take shigar ta. Sai yanzu ta bambance uwa da uwar riko. Duk soyayyar da momi ke nuna mata ta tabbata bata kai rabin yadda anti ke son ta ba. Ga komai cikin nutsuwa da sassanyar soyayya ta ya da uwa. Ami da anti ma suna waya akai-akai don Ami na yawan kiranta. Tana tambayar lafiyar Nur ɗin. Haka su Maryam Yibba sukan kira ta akai-akai. Har Aisha, Shukura ko wayarta take bata su sha waya da yaya Hussein ɗinta. Kullum idan ya amshi namba anti, kullum inda ya amshi namba anti tunda yanzu ta amshi mata waya sai su dinga zancen a wayarta. Ta gaji da maida mata tunda anti mugun mugun kara take musu. Baya yiwuwa ta kira ta hana shi. Shi yasa take ɗan share su. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah, Nur ta cika wata 2 gidan anti. Kuma lokacin ya sha mai duro ƙasa a daddafe kwana ɗaya a gida kafin ya zarto kai tsaye. Ya nufo Kedi idan ya matsu ya gama matar ta sabar ƙaunarsa. Dan zuwan ba ta yi mata bai faɗa mata yau zai zo ba. Dan kullum cikin kukan ya dawo take. Nur na zaune a falo anti na yi mata kitso, cikin ta mai wata 4 ya ɗan fito kaɗan. Abin ka ga doguwa sai wanda ya lura ma zai gane. Yanzu ta daina laulayi, akwai abincin ma yanzu da take iya ci. Shinkafa ce da kifi da tuwo kawai ba ta iya ci. Jannat ce ke wasa a tsakiyar falon tana nufo Nur da rumar ta amshi ta sanya kuka. Dan yau ta ta ce ya haƙuri. Yarwa zaki shi yasa nan ta fara gwarancin magana, Nur tana biye mata. Anti tana yi musu dariya. Tana biye wa Jannat zaki ki tsaya mu karasa wannan kitson. Abubuwan anti zan tsaya. Jannat ta haye jikin Nur tana ɗan taɓa cikinta. Sauko karki wahalar min da jika. Kunya kamar ta lulluɓe Nur, ta shiru sai ta gyara zaman Jannat ɗin a jikinta. Tana danna mata gyam daidai daidai nan lokacin mai gadi ya sallama, anti ta bashi izinin shigowa. Kanshi a ƙasa ya shaida mata ta yi bako ta cewa ya ce kamar mai gidan Hajiya Hafsa ne. Anti ce ta ce ikon Allah Sham kenan zuwan ba za ta yi mana maza je ka kace masa ya shigo, zan yi maka transfer da tas ɗin sayayya da za ka yi. Ka yi maza ka yo yanzu. Ya amsa ya fita. Nur mamaki take anya kuwa shine sai da ya shigo kafin ta tabbatar. Lokacin anti ta sakar mata kanta je ta ɗauko hijabi. Ware idanuwa ta yi, shi ma ya waro mata yana buɗe mata hannu, ba san lokacin da ta miƙe ba. Tana sauke Jannat a jikinta ta je ta shige jikinsa. Tare da sauke nan na ajiyar zuciya. Suna jin tamkar sun yi shekaru 2 ba sa tare ba wata 2 ba. Sai kuma Nur ta sanya kuka tare da tura shi kaɗan. Kaɗan da ke ta ce shi ne ka je kai zaman ka. Baka san irin missing ɗinka da na ba. Murmushi ya yana kama kunnensa daga tsayin ya ce tuba nake. My angel, na fi ki jin kewarki da kuma yaro na, ya faɗa yana kallon cikinta. Tare da shafa cikin nata. Na yi missing ɗinka my boy, babanka ya dawo.
Ina fatan kana lafiya dai, baka ci gaba da ban mun matata da yunwa ba. Shagwabewa ce ta ce ya yi fushi. Mayar cewa ya ce, "Please, tuba nake, kan mamanka ita ma ta fushi. Idan kuma fushi za ku, sai na koma inda na fito." Ya sannan ta murmushi ta ce, "Ai ba mu isa ba." Jin kamar alamun da mutum a ƙofa, anti za ta shigo, a ruɗe ta juya ta koma inda take. Yana mata dariya, shi ma ya zauna. Anti ce ta sallama da katon hijabinta ta zauna, suka gaisa da Hisham. Tana tambayar sa hanya da 'yan gidan. Ya amsa da alhamdulillahi. Ta ce, "Kuma an dace da ko abin da ka je nema ko, Hisham?" Murmushi ya ce, "Iya anti, insha Allah za a dace, wata 2 suka ba da. Da yadda Allah za ta warke, yanzu haka kayan treatment ɗin da injin suna gida, an gama haɗa komai." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya sa a dace Hisham. Ban ma san ta inda zan fara maka godiya ba. Baki na yi kaɗan wajen gode maka. Ba abin da zan ce sai dai Allah ya biya ka da aljanna. Sannan ya barka da Hafsa mutuka raba." Cike da jin nauyi ya ce, "Ai ba sai kin gode min ba anti, ni ya kamata ne godiya." Ta ce, "A'a, ka cancanci abin da ya fi godiya ma Hisham." Kafin ta kalli Nur ta ce, "Abin da nake faɗa miki ne dai zan maimaita. Ki riƙe mijinki da kyau, ki mishi biyayya, ki nemi aljanna ki a wajensa. Ba ki da tamkarsa a halin yanzu, kuma zai yi wahala ki samu kamar sa. Da zuciya ɗaya yake son ki, ki mishi biyayya, ki kiyaye duk wani ɓacin ran shi. Ki masa da abin da yake so, ba ki da kamar sa, na faɗa miki har gobe. Ba abin da nake wa Allah sai godiya da ya zaɓa miki nagartaccen miji kamar Muhammad. Allah ya ƙara muku zaman lafiya da fahimtar juna." Ya amsa da amin, yana jin daɗin addu'ar ta anti. Nur mata an ranta tana kokwanton maganar me suke na haɗa, me ya haɗa su da inji kamar ba sarki ba. Haka anti ta dinga jansa da hira, nan suka yi hira tabbatin kawo kuɗin Shiram da Iman, shi kanshi ba ƙaramin daɗi ya ji ba. An gabatar mishi da abinciccika, lemuka da snacks. Komai na girmamawa kafin anti ta ba su waje. Bayan ta kalli Nur ta ce ta zo ta shirya sai su wuce kar su yi dare. Ba musu Nur ta ba anti. Sai da ta ƙara mata kitson kafin ta fara shiri. Shiryawa ce sosai, ta fito mata da sabon ɗinkin da ta mata ta sanya. Las ɗin ya mata kyau. Da blue black ɗin hijabin da ta ɗinka mata ta saka bayan ta ɗan yi mata abubuwa. Da turarruka duk ta feshe mata su. Nasiya sosai an ta ce mata mai shiga jiki. A nan Nur ke samun labarin abin da ya kai Sham ƙasar akan neman lafiyarta. Sannan dan kada Daddy ya bashi wani abin ya ɓoye mata. Har ita Nur sai da ta hawaye. Wata soyayyar mijin nata tana ƙara ratsa dukkan wani sassa na jikinta. A waya take shaida Iman za su wuce, da yake ita ma next week za ta shigo. Nan sun jima da fara lectures. Ba su koma ba lokacin da suka koma falon. Kaɗan suka tarayya ta anti ta musu take away ɗin snacks ɗin. Ta ƙara musu da nasiya. Nur ta so su Shukura sun dawo daga makaranta domin su yi bankwana. Lura da anti ta gane yana son su juya da wuri yasa ta a zazzale su har bakin mota ta raka su. Tana jin kewan Nur ɗin. Kafin su rungume juna ta shiga gaban motar. Ya zagaya ya ƙara yi wa anti sallama. Dama tsaraba da ya musu ya baro a can, sai da ta ga shigar su mota ta tashi. Kafin ta juya ta shige ciki. Idan ta ji take ya ciko da hawa idan dai kar ta kalle su su gane ne. Sun fara tafiya ciya dai matata idan ta ne karuwa a rikice ya fakin tare da juyowa cikin kiɗin ya ce, "Subhanallah, me ya faru?" Nan ta rushe da kuka tare da rungume shi. Cikin muryar kuka ta ce, "Ina son ka, ban san da kalmomin da zan faɗa maka irin soyayyar da nake maka ba. Na gode da abin da kai mun, kana bani kulawa, soyayya, komai da komai. Allah ya sa an kwatanta ko da kaɗan daga cikin abin da kake mun ne." Dakatar da ita ta hanyar rufe mata baki tare da goge mata hawayen. Na ce, "Ya isa haka, bana buƙatar godiya. Akan ko mene miki ni ya kamata na gode, kuma ne wa Allah godiya da ya zaɓa min ki a matsayin mata da babu kamar ta, ta bani gamsasshiyar ribar so ɗin da kowane namiji yake buƙata.
Ga matarsa, ina son ki fiye da yadda yake sona, ko za ki sona yanzu. Dan nan gaba ki sani ni naki ne har abada. Kuma ke mata wace, na gode sosai da dadaɗan kalaman ki gare ni matata. Kana sake ganin kuka nan, ko so kike mahaifi baby mai kuka? Ta saurin girgiza kai, yi mata murmushi, yana bata yi mata murmushi tare da riƙo hannunta. Ita ma murmushin take masa. Sai da suka ɗan taɓa hira kafin suka tashi mota. Rabin hankalinsa na kanta, sai da bacci ya ɗauke ta ya samu ya yi tuƙi da kyau. Sun isa gida lafiya, ta yi mamakin ganin gidan fes. Nan yake shaida mata jiya ya kira yasa aka gyara ko'ina. Kafin ya wuce da ita a ɗakin da ya zo da kayan treatment ɗin. Ta yi mamakin ganin har da wani katoton inji, wannan za ta dinga kwanciya kullum tsawon awa 2. Ya nuna mata sauran abubuwan da magungunan da za ta dinga sha. Inda ya shaida mata a gobe za a fara aikin. Dan a matsayi yake da samun lafiyarta. Dalilin da ya sa ya ɗauki dogon hutu daga asibiti na wata 4. Aka haɗe da wancan wata 2n da ya yi. Ta ranar ta ga soyayya wajen mijinta sosai, ita ma ta faranta mishi rai. A wace gari ya fara duba Nur. Hankali kwance ba tare da takura ba. Suna soyayyarsa ana treatment, gabaki ɗaya hankalin Hisham yana kan matarsa. Ko fita nan da nan idan ba masallaci ba baya yi. Dan ciwon nata a ransa yake. Haka rayuwa ta ci gaba. Iman ta da school, Nur ma ta koma, amma ba kullum yake barin ta zuwa ba. Sai lakca mai mahimmanci, wani lokacin ma jiranta yake ta gama ta fito. Wani lokacin ya je ya dawo. Dan ko direba baya bari ɗauko ta, ya fi son ya tuƙa abinsa a hankali. Iman kuwa har mamakin wannan sabuwar soyayya da suke zuba take. Dan yanzu sai Nur ta yi sati bata je hostel wajen ta ba, suna fitowa za su gansa. Sati 2 yau Shiram ya duro Abuja, da gidan Hisham ya nufa. Ya ce zuwa ya raka shi wajen amaryarsa, ba ta ɗaukan wayar shi. Hisham na masa dariya ce, wani kai yaushe ka afka haka ne? Duk ka buka wani ruɗe. Tsaki ya ja ya ce, ba za ka gane ba ne, yanzu za ka raka ni ko na nemi wanda zai raka ni? A kaga ba a yi haka ba, sawa za a yi ta zo nan kawai. Kai yanzu kake tunanin hamshaƙi amaryar nan ta za ta tako kafarta ta zo nan saboda ni? Ya dariya ce, ba ce mata za a yi kai ne ba. Alƙawarta ta za mu sa ta kira ta. Sauki ajiyar zuciya ce, haka ne, kira auta. Dan gidansu ta zo, ko me take a ciki tunda muka gaisa ta koma. Na ga sai wani nuku-nuku take da hijabi. Hisham ne ya rare shi ya ce, a'a kaga karkata gura masoyiya. In ta zauna me za ta yi maka? Kuma sai ta ki saka hijabi? Tare baki ya ce, in dai ciki ne take boyewa kar na gani, tun ranar sanin sa na sani, gwara ma ka faɗa mata saki jikinta. Ni ta zo ta sama min mafita. Hisham ne ya miƙe yana nufar ɗakin tare da cewa, idan kuma bacci take wallahi ba mai tashin ta sai sanda ta tashi. Shirin ne ya ce, sai na shiga na tado ta da kaina, mara mutunci kawai. Kwanci ya same ta tana duba wani littafi, tana ganin shi ta ce, ko yayan har ya tafi? Wajen gimbiyarsa ya zo fa, ina zai tashi? Mu je ki yi mishi wani taimako. Shagwaɓe fuska ce ta ce, ni ya ba na son yana gani na. Kawai sai ya gani da ciki. Ya jima yana mata dariya wanda sai da ya so kula da ita kafin ya lallashe ta ya ce, shikenan ya haƙuri, na bar dariyar. Yanzu ki saka hijabin, ai ba mai ganewa. Shagwaɓe fuska ta ya ce, ki yi haƙuri. Ta miƙe zaune, da kanshi ya sa mata hijabin tare da ɗauko mata wayarta. Suka fito tare yana riƙe da hannunta. Shirin mai zabga mata harara, ta turo baki gaba. Tana zama gefe ta ce, to me kuma ne maka yaya? Ya ce, dan karki. Dan karki. Ta murmushi ta ce, na Anti Bintu? Sai yanzu zaki tambaye ta? To ai ɗazun sallah na je. Oh, ana sallah bayan azahar dama ko? Ta ce, a'a, azahar ɗin ce ban yi ba. Da ban san ki da wasa da sallah ba auta. Shiru ta yi. Sham ne ya ce, kai kar ka ishe ta tambaya dan Allah malam. Ya harare shi ya ce, idan na kifa sai mu kore ka. Ya dariya ce, akwai inda zan rama, kafin ya kalli da ce, yan lelan daji, taimako zaki min. Wani taimako yaya? Ƙawarki zaki kira min nan gidan. Sai shiru ya ce, amaryata nake nufi fa. Dariya ce ta ce, wai Ima? To bari na kira ta, Allah ya sa ta zo.
Dabarar da kika san za ta zo zaki. Ta ce to angon Bintu. Yauwa, na gode kawar kishiyar Bintu. Ta dariya ta ce kai yaya. Nan ta ɗauka duk suka yi shiru. Nur ce ta nake ta ce sai ta da ya weekend ɗin. Ta ce alhamdulillah, ya jikin? Ta ce da sauƙi za a ce. Yau duk bana jin daɗi. Subhanallah, kuma jikin ne? Ta ce i ga bayana. Gidan duk babu daɗi kuma sai dare yaya zai dawo, duk ni kaɗai, don Allah ki zo. Ta ce kai Nur, wallahi kina sa ni yawo, amma tun da angon ɗinmu ne ai dole na zo, ba ni minti 20. Me zan tuwo miki da shi? Ta ce alawan madara. Ta dariya ta ce kai wannan ɗan gidan madara ne, na san shi ma kalar madara zai fito. Ta faɗa tana dariya, ita ma Nur ɗin ta yi dariya. Ta ce sai kin zo. Na Allah ke fa nake jira. Ta ce shikenan sai na zo. Nan ta katse wayar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.